Akwai saƙo da nake so in gabatar. Saƙo na farko shine rigingimu da ake yi a duniya. Mu a matsayinmu na musulmi, da Rasha da tarayyar Turai wanda Ukraine suke bayanta, duk ɗan juma ne da ɗan jummai. Dukkansu wani abu ne na tsari da suke halakar da al'ummatan da suke tasowa, musamman ƙasashen musulmi. Duk wanda ka bi a cikinsu ba za ka tsira ba, kuma wanda ka bi ɗin ba zai iya kare ka ba daga ɗayan da baka bi ba. Ya kamata ƙasashen musulmi da ƙasashe masu tasowa, lokaci ya yi da shugabanninmu za su gane hakan, su ƙyale mutanen nan gabaki ɗayansu. In ka bi Rasha, lokacin da Amerika ta zo kai faɗa da ita, za ta casa ka, ba abin da Rasha za ta yi, za ta rugurguza ka, ta kashe ƙasarka, ta ƙone ka, kuma ba abin da zai faru. Sai dai Rasha ta koma ta rinka cewa abin da aka yi ba daidai ne ba, ba mu ji daɗi ba, mun yi tir, amma ba za ta iya sauko sojanta ɗaya ko jirginta ɗaya ba ya nufi Amerika. Haka ya faru a Iraki, haka ya faru a Libya, haka ya faru a Suriya. Wa'annan Gaddafi da Saddam 'yan gaban goshin Rasha ne, ana ganin cewa ba yanda za a yi a iya taɓa su Rasha ba ta yi magana ba, amma aka kashe su, aka yi kace-kace da ƙasarsu, ba abin da Rasha ta yi da makamanta sai dai tir. Da aka zo ibar ganima ma da su aka iba. To haka ma waɗanda suke bin bayan Amerikawa, suke goyon bayansu, yayin da Rasha ta tashi tana casa su, Amerika ba abin da za ta iya yi, ba za ta aiko sojanta ba ko jirginta ko ta yi faɗa mubasharatan take, sai dai ta zauna tana cewa tir da abin da aka yi. Wato su sun ba kansu wani haƙƙi, duk wanda yake tasowa suna iya ruguza shi, kuma ba wanda ya isa ya ce dan me, saboda su ne masu cewa a yi ko a bari a duniya, saboda tsabar zalunci. Duk wanda ka bi a cikinsu baka tsira ba. Yanda za ka tsira, ka zama munafiki a ƙasarka, ka cutar da ƙasarka, ka sanya ƙasarka cikin tashin hankali da bashi mai tsanani, ka tirsasa jama'arka, to shine za su ce kai ne mutumin kirki a wajensu. In kai hakan ma, daga ƙarshe sai ka ga abin da suka yi ma, domin Samuel Doe da sauran shugabanni da muka gani ba su tsira ba, waɗanda suka bi wa'yancan ido a rufe. Don haka kamar ma kai ka ce wani irin abu ne na haɗin baki. Turawa na gabas ɗinsu, su Rasha, da na yammansu za su iya yin komai saboda wata maslaha da suke hange. Lokacin da suke so su rugurguza ƙasashen musulunci, su tare ci gaban addini, sun ƙirƙiran ma kansu su rushe gininnika a ƙasashensu, su ba da dama a yi musu ɓarna ta tashin hankali, duniya ta tausaya musu domin su cimma manufarsu. Haka suka yi a September 11, duk mai hankali ya ga abin da suka aikata don su zo su cimma manufarsu. Daga lokacin September 11 zuwa yanzu, ba abin da musulunci ya ƙaru da shi illa bala'i da musiba da turawan yamma da suka ɗanɗana mishi da ƙasashen musulmi. Ba wata riba ɗaya da zaka iya ƙirga mana wanda mu a matsayinmu na musulmi mun samu, babu ita. Su suke ta ci ɗaukar riba har yau ɗin nan. To haka suka tsara. Ina tsoron kar Allah ya sa wannan yaƙin da ake akwai abin da ake nufi na daban. Wataƙil la ƙaddara Allahu, a hasashe na ina ganin kamar Turkiya ake nufi. Aka ɓullo ta rugurguza Ukraine. Domin Turkiya matsayin da take da akwai a yanzu ita ce ƙasar da take haskawa, kuma ƙasar musulmi ce, tana da tarihin musulunci. Har ma ana ganin cewa Turkiya tana ƙoƙari ne don ta dawo da daula Usmaniyya, daular musulunci da aka rushe a shekara ta 700 da wani abu bayan hijira. To Turkiya ta fara kawo ƙarfinta. A yau Turkiya tana ƙera jirage drone ɗin nan mai leƙen asiri, mai ɗauko hoto, mai kai farmaki, duk duniya ba ƙasar da ta kai ta, kuma an rasa wani irin technology take. Yau Turkiya tana ƙera dabbabat, motocin yaƙi da ba irinsu. Economic, tattalin arzikin ƙasar Turkiya kullum tashi yake. Sannan abu na gaba, Turkiya Tana da wani abu mai matuƙar mahimmanci a gabanta a 2023. 2023 ƙarshen ittifaƙiyya sa hannu da aka yi tsakanin Turkiya da ƙasashen Turai zai ƙare. Shekara 100, domin 1923 aka yi ittifaƙiyar. A ittifaƙiyar an hana Turkiya ta mallaki ruwan da yake haɗa tsakanin Turawan gabas da Turawan yamma. Da aka ci Turkiya da yaƙi aka mamaye su, sai aka zo aka ce su rubuta yarjejeniya, suka sa hannu. Yanzu ruwan nan da yake ƙasanmu wanda ya raba tsakanin gabas da yamma ba mu za mu mallake shi ba, ƙasar Turai ce za ta mallake shi, NATO take mallakarsa. Duk jiragen da suke wucewa ita take monitoring ɗin su, kula da su. Duk kuɗin fitan da ake biya su ake biya. 2023 ittifaƙiyar za ta ƙare. In ta ƙare, yanzu Turkiya ita za ta yi monitoring ɗin wannan wajen, wannan ƙofar da take haɗa Turawan yamma da gabas. Ba wata alaƙa, ba wani jirgi ko wani abu da zai fice sai Turkiya ta gano me a ciki, kuma me aka yi gabas da shi, me aka yi yamma da shi. Wannan haɗari ne ga Turawan yamma da Turawan gabas. Turkiya shashin samanta ba ta da iko da shi, amma yanzu za ta mallake shi. Duk abin da aka rubuta a ittifaƙiyar nan 2023 zai ƙare. Da wuya Turawa su ƙyale a zai a yi wannan, sai dai wani miracle in Allah ya fi ƙarfinsu. Na ka fatanmu Allah ya sa ba wani abu suka nufa ba na cutar da wata ƙasar ko Turkiya ko dukkan wata ƙasar musulmi. Allah kuma ya halakar da azzalumai da azzalumai ‘'yan uwansu. Allah, duk abin da za su harba, ya Allah ka sa tasirinsa ya kasance a ƙasashensu, bai ƙetara kowace ƙasa ta musulmi ba. Duk abin da yaƙin zai ja mana, Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu daga shi, ko ta tattalin arzikinmu, ko ta lafiyanmu, ko ta rayuwanmu, Allah ya sa can su ƙarata. Allahumma ahliki zalimina bi zalimina wa khurujna min bainihim salimina. Ya Allah, ka halakar da azzalumai da azzalumai ƴan uwansu, ka fitar da mu salin alin, ba mu ji ba mu gani ba ya Allah. In suna da wata mummunan manufa, ya Allah ka mai da manufa a kansu, Turawan yamma da Turawan gabas gabaki ɗayansu.